To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya aka yi gangamin binne kimanin mutane 51 da 'yan ta'adda suka kashe a jihar Plateau ta Najeriya. Hankalina ya yi matuƙar tashi, musamman ganin yadda iyaye mata suke kuka. An kashe musu yaransu, an kashe musu mazajensu, sannan an kashe musu iyayensu.
Sun kashe mu sun gama, sun kashe mu sun gama, sun kashe mana yaya, sun kashe mana kansu, sun kashe mu gaba ɗaya. Ku taimake mu, ku su taimake mu, mun mutu mun kare wannan ƙasar, mun mutu su taimake mu dan
Nan shine sanda aka tara gawawwakin waɗanda aka kashe ɗin. In za ku kula, za ku kamar da ƙafafuwansu an rufe su da ganyen darbejiya ko in ce maina. Abin da ya ƙara tayar min da hankali shine a cikin gawawwakin akwai yara, akwai mata, bacin da mazaje. Kuma fa a wancan satin aka kai hari garin Bokkos, shi ma dai a jihar Plateau ɗin, a inda aka kashe shi ma kimanin mutane 50. Gawawwakin sun kai yawan da har sai da aka yi gangami tukunna aka je aka binne su. Wannan harin an kai shi ne cikin daren ranar Litinin, an ce suna bacci. Zan yi amfani da wannan dama wajen ba wa mutanen jihar Plateau da kuma wanda suka rasa 'yan uwansu da abokan arziki a sakamakon wannan da aka yi harin da aka yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙurin rashi.
To kamar kawo yanzu me aka sani game da ko su wane ne suka kai wannan harin?
Eh to, su wayanda suna nan ai ba su san mutanen ba, yare da suke yi ne dai sun ji, kuma sun sa kayan sojoji.
To kun ji wanda suka je harin suna da kayan sojoji a cikinsu kuma suna wani yare. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen tashin hankali da kuma hare-haren nan a Najeriya baki ɗaya. Allah ya samu dace. Bara ku cikakkiyar hirar da aka yi da ɗan garin da kuma jami'in BBC.
Ba wani kwankwasawa, ba wani gaira ba dalili. Ba tsokana ba komai aka afko musu, kawai sun ji ruwan harsashe. A gidaje sun shiga suna kakkashewa, a kan titi sun samu mutane sun kakkashe.
To kamar mutane nawa ne aka suka rasa rayukansu a wannan lamari?
To kawo yanzu dai za a kai an ƙirga dai sun kai mutum 51.
Waɗanda suka samu raunuka fa?
Dama a asibiti mutum biyar sun an kai su JUTH. Amma biyu sun rasu a JUTH ɗin, shine ya zama 51 ɗin.
To wani hali ake ciki a wannan garin yanzu na Zike?
Sai halin zaman gargarba da bacin rai da tsoro da dai abin da irin wannan abin yakan haifar wallahi.
To kamar kawo yanzu me aka sani game da ko su wane ne suka kai wannan harin?
Eh to, su wayanda suna nan ai ba su san mutanen ba, yare da suke yi ne dai sun ji, kuma sun sa kayan sojoji galibinsu.
To babu wani abu da ake ganin ya ja wannan, watakila wani saɓani ko jiƙaƙƙiya da ke akwai tsakanin waɗannan mazauna garin da kuma su waɗanda ake zargin su ne suka kawo harin?
Babu, mun yi tambaya kowa ko wani abin da ya hada su dama ko wani abu ya taba faruwa, babu, wallahi babu. Wannan abun kawai ne mugunta ne da an hada da halin a kai mutane inda ba su son su je. Domin barin baka misali, shekarar jiya a Mayango, banda nan na jiya, mutum uku a gidansu aka shiga aka kakkashe su. Shekaran jiya, banda shekaran jiya na ciki, an kashe mutum uku. Haka da nan Kwall ɗin an kashe mutum biyu. To aikin kenan kowane rana, to ba mu san me ake nufi da wannan ba.
To a yanzu a zaman ka na shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar ta Filato, akwai wani ɗauki da kuke shirin kaiwa jama'ar wannan gari?
To yanzu haka ni na iso garin kenan, kuma jami'an ba da tallafin daga ofishina suna bi na a baya, za a kawo tallafi iya gwargwadon abin da Allah ya sauwaka. Yanzu haka suna nan sun shigo garin kenan, za a kawo abin da an samu. Kafin nan kuma zuwa nan gaba a duba me a buƙata.